Bari in tura mata wa'innan kayan ne duk ta mata da Amina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya, ka fito yaya?
Safiya ho. Ana da nan wai ko?
Wallahi yayi, ka ƙawata ce ta takura min tun safe take kira na yaya, sai na tura mata bidiyon wasu kaya za ta siye su.
Yar kasuwa tamkar wata sarauniya.
Ya ba yaya.
Har na ɗauko kayana na canja ne komai, kina nan kina ta danne dannen waya.
Yaya, sha'afa ne wallahi, wannan kayan ne ya sha'afa da ni da tuna na ya gudu.
To ba komai. Gashi dai na gama komai, gashi zan fita.
Yaya, to bari in ɗan jira ni sai in ɗan gama tura sai in raka ka.
To sai a min addu'a ko?
Addu'a kuma yaya, bayan addu'ar da kake yi jiya fa ina kallon ka fa baka yi bacci da wuri ba. Haka kake kwana sallah yaya, wace addu'a ce ba kai? Ai kai dai Allah kawai ya karɓa.
Wato kenan idan ni ne wa kaina addu'a ba sai kin mun ba kenan.
Haba yaya, ai duk addu'ar da zan maka ai bata kai wacce kake ba, ni na ma san taka ma sai ta fi saurin karɓuwa yaya.
To na gode. A'a. Ki zaman ki ki huta tunda na ga abin da kike, kada in takura miki. Rakiya dama kin saba. Ko ki raka na biyo ba matsala.
To sai ka dawo. Ka yafe kenan.
Na yafe. Allah amfana, sai na dawo.
To sai ka dawo.
Lafiya lau. Alhamdulillah. To sannu, na gode.
Dama ina so ne zan yi magana.
Ta me fa?
Ina so ne Alhaji, dama zan je gida. Saboda ina ji kamar a jikina wani abu ya faru da mahaifiyarka.
To, tun kan ki zo dama tana da ɗan matsala ne ko a yanzu ne yake tunanin haka?
Gaskiya dai ina jin a jikina kamar wani abu zai faru saboda tun da na zo ban koma gida ba.
To abin da za a yi, me zai hana a buga musu waya don a tabbatar da haka?
To ai Alhaji babu waya a hannunta, shi yasa nake so na tafi.
To amma me yasa tuntuni biki faɗa ba?
To ai mun yi maganar da Hajiya, na yi tunanin ma ta faɗa maka.
To bata dai gaya min ba gaskiya, to amma ina ganin da bari kika yi kamar ɗan ƙarshen watan nan tunda watan ya kusa ƙarewa. A yi miki albashinki, in aka baki kuɗin aikinki ina ganin ki ɗan je musu da ɗan wani abu zai fi. Ki taya ta da addu'a insha Allah. In ta kama ma inda buƙatar ko raka ki ne sai a raka ki. Ko kuwa?
Shikenan Alhaji, ba damuwa.
Eh, ba komai. Allah ya bata lafiya.
Yauwa, amin ya Allah.
Eh, Allah ya rufa asiri.
Shikenan, to sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Kai. Hajjo! Hajjo!
Na'am.
Zo mana. Ina ta kwala miki kira ba za ki ƙaraso ba?
Assalamu alaikum. Bismillah. Ranki ya daɗe.
Maganin me kike ke da Alhaji Usman a waje?
Dama ina masa magana ne akan tafiya ta gida saboda na ga lokacin albashi na yi kuma kin ga tun da na zo ban koma gida ba.
Ni za ki tara ki gaya ko shi bakin tare ni kin gaya min ba, ba za ki jira ki ji amsar da zan baki ba? Ina ruwanki da mijina? Me ya haɗa ki da lissafin mijina da har za ki tare shi a waje zai fita kina mishi magana?
Ina ji ne a jikina kamar wani abu zai faru da mahaifiyata.
Kin ga dakata. To ina ruwana? Sai ki jira ki bari ai watan bai ƙare ba. Sai ki jira ki ji amsar da zan baki. Amma kawai ki tare min miji a tsakar gida kina mishi magana a dan me? Hurumin ki ne? Ni fa na ki ɗauko ki na kawo ki cikin gidan nan. Ni ce alhaku ki gaya min matsalar ki. Ni kuma abin da na ga dama shi zan yi akai, ba wai mijina ba. Ba na son wata mace in ganta ta raba mijina. Ba na son na ga ana kusantar inda mijina yake. Ki kiyaye. Wallahi zan iya miki chicken out. Kuma wallahi ba zan biya ba. Na ci banza wallahi. Ya zai kawai zai fita ki kama ki tare shi kina mishi magana? A dan me? Ki jira ni ki ji amsar da zan baki mana.
Shikenan, ki yi haƙuri.
Haka kuke yi wallahi. Shi yasa ake kin ɗaukan yan aiki wani zubin. Kuma tun ɗazu girki ki gama ki bani in cikin ki ƙarasa, yunwa nake ji, ki tashi ki je ni ki ƙarasa min girki na.
To shikenan.
Sum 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 kamar gaske. Kawai haka kurum sau wallahi ba zai yiwu ba. Shi ma zai dawo.
Waye? Alhaji, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Na'am Alhaji. Sannu da zuwa.
Me yake ta ne a kicin tunda zan fita kina cikin ɗakin girki kuma na sake dama na kuma tare da ke a ciki lafiya?
Alhaji, girki nake yi.
Girki wani iri ake girki?
Abincin gida ne ai Alhaji, amma insha Allah yanzu zan ƙarasa.
Ha, girki.
Gaskiya a'a. Ya za a yi kayan 45,000 in sayar miki da shi ₦30,000? Haba don Allah Hajiya, ba zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Ai ko kuɗin ma ba a mayar. Ina ta son ki mai gidan na dawo. A'a. Yaya na ga ka dawo?
Eh, mantuwa ne na dawo.
Kaga kenan ma sauri ya haifar da nawa tunda an zauna har an dawo.
Gaskiya ne.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ah, abin da nake so mu magana da ke shi ne. Magana abinci. Dama wannan yarinyar kina ba ta dama ta shiga kicin ta je ta girki ne ko yau ta fara?
Yaya, ita take yin girkin gidan nan mana. Ai duk abincin da kake ci tun da aka kawo ta yayi ita take yi a cikin gidan nan.
Haba Safiya. Yaya mutum yana da mata zai ringa cin girkin 'yar aiki? Ai bai kamata ba. Ai ba wani mai gida da yake alfahari da a ce wata ce za ta yi masa girki. Kana da mata? Amma ba za ki sarrafa min da hannunki ba sai kin ba wata fi sabilillahi ban san ya tsafta take ba ya yanayin ta yake.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka daina ƙorafin nan. Da fa a ce bata iya ba, shine za ka yi ƙorafi. Amma tun da yarinya nan take girki baka taɓa jin ba daidai ba kuma ta iya. Yaya me amfanin kawo min yar aikin ba don in huta ba? Shi yasa kawai na sallama mata gaba ta take yi min. Saboda ban da matsala da ita, ta iya kuma za ta taimaka mu. Ni ma hutuna ne. Ai baka taɓa yin ƙorafin ba.
Shikenan.
Haba dai. To dan me aka kawo min ita ba don in huta ba? Ya za a yi kawai ina da ƴar aiki a cikin gida sannan ba za ta yi girki ba kuma sai dai ni in tashi in girka mata? Haba yaya, ai ba zai yiwu ba. Ka dai yi haƙuri. Gara dai ka bari.
Shikenan. Ni na fita. Ni na fita.
Kai, na fa ga ran shi ya ɓaci. Yaya! Yaya! Yaya dan Allah ka yi haƙuri mana. Kana ji?
Shikenan ba komai sai na dawo. Ba matsala. Ba matsala sai na dawo. Amin amin.
Ke.
Na'am.
Aiki aka kawo ki gidan nan Hajjo ko kuma CID? Dan Allah ki bani labari. Ban ga dalilin da ni da mijina na fito ina mishi magana zaki zo ki ƙura min ido ba. CID kike?
Hajiya, dama ba wani abu ba ne, na leƙa ne in ga ko wani abu na faruwa na kawo ɗauki.
To in ɗauki ne sai ke nan zan nemi ɗaukin ki ne? Ɗaukin ki nake so, ni da mijina ne fa na fito ina magana Hajjo, ban fa gane ba. Ni ba na ganewa ya za a yi kawai muna magana ki zo kina kallon na fa ga take take ki fa kina shishige mai da yawa. A dan me yasa za na ja miki kunne ɗazu na gaya miki ki daina kusanta inda mijina yake, amma yanzu ya ƙara fita, ke ce buɗe ƙofa, ke ce menene, na sa ki hurumi na ne ba na ki ba. Ba na son shishige al'amarin aure zamantakewar gidan aure na. Aiki in ɗauko ki mun wallahi tallahi zan miki cikin out. Za ki bar gidan nan.
Shikenan, da Allah ki yi haƙuri.
Kar ki ƙara min. Mijina in kika gan shi ki dinga kau da kai. Nawa ne, kar ki ƙara min.
Shikenan, insha Allah ba za ta ƙara faruwa ba.
To. Kai. Subhanallah. Ta kashe ma. Hello? Ya haƙuri, ba wulaƙanci ba ne ba, haba oga ne fa ya dawo, mai gidan ne ya dawo, shi yasa na je na ɗan bi da abuna tukunna, yanzu sai nake kiran ki. Ya haƙuri. Eh, ina jin ki. Gaskiya a'a, sai dai in ki ba da ₦40,000. Wallahi dan ke ce ba abin da na ci haka, yanda aka kawo shi haka na bar miki shi. To ai kin san yanda yanayin garin yake, ya za na sallama miki shi haka? Eh, wallahi hakan ma dai kawai na yi haƙuri ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya! Hajiya!
Menene? Me ya faru?
Alhaji.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, me ya same ka? Ya na ganka da ɗan bandeji, me wannan?
Alhaji sannu.
Karaya na samu a nan.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina wayan da suka kawo ka?
Ga su nan za su ɗauko min kayana su shigo da su cikin su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yaya,
Sannu Alhaji.
koma mana to. Yaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Assalamu alaikum. Yau ina jin ka. Ni abin da nake so ka fahimta. Yanzu kawai saboda na samu matsala ta karaya ni ba zan iya fitowa ba. Sai a ce ba zan iya samun wakilci ba. Kamar ban fahimci me kake so ka gaya min ba. Me hakan yake nufi? Idan fa wannan abin fa da kake magana fa idan shikenan fa komai fa ya ƙare kenan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ya haka? Shikenan yanzu ba ni da komai? Eh?
Yaya, ban gane komai ya kare ba, ji ne kamar kana cewa komai ya kare, me ya faru?
Safiya, ban san me yake damun mutane ba. Yanzu 'yan kwanakin kawai da na samu larurar nan na gida, duk wani abu da ya kamata a ce an min ya gagara. Yanzu fa magana ake fa kamar abin ma fa da na mallaka fa jari na fa cancakat. Duka abin da na mallaka na haɗa jari da shi cancakat kenan fa. Akwai fa barazanar fa na ma farsa shi kenan gaba ɗaya yanzu.
Na shiga uku. Wani wace iriyar masifa ce yayi, ban gane ba. Kuma ya tafi kenan? Na shiga uku. Yaya, ga karaya, ban gama ji da wannan ba, yanzu shi ma arzikin ya karye, kuɗin ma babu, yaya mu ci me to? Haba yaya dan Allah, me yasa zaka je ka zauna a guri ɗaya kana sana'a iri ɗaya ba za ka raba kafa ba? Daga raba kafa ake yaya, ai wannan ai wannan, amma kai yanzu kaga kuma ya tafi.
To ni me nake da shi da har zan dinga wani rabe-raben ƙafa? Abin da na iya ni shi na sani shi nake yi.
So
Kasuwanci na ɗaya ne.
yaya babu fa kenan. Ai ko akwai matsala. Kai? Hajo?
Hajiya.
Me ya faru na kin zo kin buga uban tagumi ne kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi babu komai.
Ha, gaya min gaskiya dai. Na san dai ba zai wuce dai akan maganar kuɗin ki ba ko? Kuma dai duk gaggawa asara ai ta jira ya samu. Kya bari ki gama rufe watan tukuna sai a maganar albashi.
Wallahi ba ma shi ba ne. Kawai tsautsayin da ya faru da Alhaji ne Hajiya yake damuna.
Me yake damun ki? To me kike so kenan?
To ai Hajiya ko ba komai kana zaune a gidan mutum irin wannan tsautsayi ya faru da shi ai ya kamata ka tausaya masa.
Dubiya zaki kenan.
Ya kamata Hajiya ki bani dama na je na duba shi saboda kin ga ina zaune a gidansa bai kamata don haka ya faru da shi a ce ba zan je na duba halin da yake ciki ba. Ya kamata na je na duba shi.
Eh to, kin ɗan yi maganar hankali. Ba matsala. Yana cikin falo a zaune ai yana rubutu sai ki je.
To shi kenan.
Kin tabbatar da kin gama ma abubuwan da na saki ko?
Duk abin da kika duka na kammala.
Har wankin da na baki? In kin fito to sai ki ɗauko mu.
Shi kenan.
Alaikum salam wa rahmatullah. To, na'am. To shikenan. Eh, ba matsala. To bari in duba bari in duba. Ina kan littafin ma zan duba insha Allah sai in kira.
Alhaji barka dai.
Hajjo?
Ina yini?
Lafiya?
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Dama ina so mu magana da ke game da magana albashinki. Kin ga ga ibtila'in da ya same ni. To yanzu ba dama da zan fita kuma gashi na ga lokaci yanzu kin ga watan ya cika. Ina ganin inda wani da zaki ba da ko da account number sa ne sai a saka miki kuɗinki a ciki dan abin da ya rage a hannuna sai mu ga abin da ya kamata. Saboda yanzu bani da cash a hannuna kuma kantin ma dai da nake taƙama kin ga ba dama zuwa kuma gashi ɗan zaman nan da ne faruwar abun nan kantin ma dai aƙalla dai tunanin ma dai da nake yanzu gaskiya babu shi. Dan yanzu ma kantin ya zama ba nawa ba sakamakon matsalar ta faru da ni a cikin satin nan. Suna gwara in sauke nauyinki domin ɗan samun nutsuwa insha Allah.
To ai Alhaji duk ba sai an yi maganar account ba, kuma ma bani da wanda zan bayar da account ɗinsa. Kuma ma ko da akwai yanzu Alhaji ai ta lafiyar ka muke yi. Kawai zan ci gaba da zama a cikin gidan insha Allah har Allah ya baka lafiya. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Allah sarki amin. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Na gode sosai insha Allah haƙƙinki ma ba zai taɓu ba bi iznillahi. Zan iyakacin ƙoƙarina na ga cewar an fita kunya in Allah ya yarda.
Ba wani abu Alhaji.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Amin ya
A ci gaba da mana addu'a Allah ya farfaɗo da al'amura insha Allah ke ma za ki ji daɗi.
Insha Allah. Insha Allah Alhaji.
Na gode sosai Allah ya albarka.
Yawwa. Allah ya baka lafiya.
Amin Hajjo. Na gode, na gode ƙwarai. Na gode. Assalamu alaikum yi haƙuri. Kai haƙuri insha Allah yanzu nan gashi nan yanzu zan duba in gani nawa ne lissafin naka. Eh zan ga abin da zai yi insha Allah. Kai min afuwa bari in duba.
Hajjo? Hajjo?
Na'am. Hajiya.
Ina aikin da na saka ki?
Na ƙarasa ai.
Ina kayan da na ce miki ki wanke min?
Suna ciki na wanke.
Ya aka to ban ga kan igiya ba.
Ai na ninke tun ɗazu saboda kar su yi wani abu.
To dan ɗauko min zan yi amfani da su.
Yawwa gashi.
Ba laifi. Kin yi ƙoƙari. Kin wanke su ma gaskiya kina da himma. Dan Allah dan Annabi na gama ki dan shiga kicin ki dan dafa min ruwan zafi.
Ok, to shi kenan ba matsala.
Tura maka nake yi kuma ka kira ni kai ka katse abin yi haƙuri ga nan ina tura. Safiya. Zauna. Safiya. Idan kiɗa ya canja, dole rawa ta canja. Mutanen da nake mu'amala da su, wasunsu ba su da adalci. Yanzu cikin abokanan kasuwanci na da muka haɗa kuɗi da shi, ya ce shi ba zai ɗauki asara ba. Yanzu abin da yake account ɗina na tura masa. Ina jin ɗaka da waje yanzu abin da ya rage min bai fi 7,000 ba.
Me yasa ka bashi?
Ya ba zan bashi ba. Mutunci na yafi komai. Allah ya mayar min. Saboda haka sai a sanya ya kamata a yi, a gitta al'amura kada su zamto sun lalace. Wannan a ciki zaki wanke su ne ko kuwa?
A'a, karɓar su ne daga gurin wanki.
Kamar ya daga gurin wanki?
Eh, na karɓo shi daga gurin Hajjo ne. Wanke su fata na karɓo su yanzu yanzu nan.
Underwears ina ne fa?
Shi ɗin.
Gajeren wando na da singileti na yar aiki ce za ta wanke min ina da mata? Haba.
Haba dan Allah yaya. Wai yayi me yasa yaya fa ina ƙoƙari a gidan nan. Iya jinyan nan ma kaɗai in aka bani da ita tayi. Tunda ta zo gidan nan na ga to me a ciki dan ta rage min aiki. Shine nake ba ta suke dan rage min aiki da shi.
Haba Safiya. Yanzu ke ba abin kunya ba ne? Ai bai kamata shanya maki gajeren wando na wata ta gani ba. Balantana ki ba ta ta wanke ta sa hannu ta wanke min underwears. Haba Safiya.
Yaya ina fa ƙoƙari, gaskiya ina ƙoƙari. Ga jinya, ga wankin underwears, sannan kuma ga aikin gida. Haba yaya, haba yaya. Ka dinga haƙuri mana yaya. Haba yaya, ko
Kin ga ya haƙuri. Ina so zan kama ruwa.
Eh?
To kin san dai ke kike min komai ko? Da me zan ji?
Kai, kai, yayi komai sai na maka. Komai ni.
To da hannu ɗaya me zan iya? Zan iya ɗaukan buta ko wani abu makamancin wannan.
Tafi a wanke. Yawwa, Hajja.
Na'am.
Zan fita.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Za ki fita?
Yana ciki. Dan ni dai gaskiya na gaji da wannan zaman jiran gawan shanu. Ni wallahi ba zan iya ba.
Lafiya Hajiya?
A jinyan nan mana. Ya za a yi a ce ni ba baccin dare nake ba, baya bari na bacci. Da rana baya bari na bacci, da safe ba bacci saboda azabar jinya. Ni gaskiya ba zan iya ba, ga ba kuɗi, ga wahala, ya tarkace kuɗi gaba ɗaya ya haɗa a sana'a ɗaya. Yanzu an dawo an rasa duka muna karanta wasiƙar jaki, ba zai yiwu ba. Yana gama ganin sun ƙara ƙarewa zai haro kan nawa. In dai ya ga ina da su to sai ya cinye. Shi kullum yana ɗiba ragowar nashin yana biyan bashi. Fita zan yi. Yanzu kin ga yin shirin nan da nai? Zan je na wasu sabgogin ne. Don haka ki dinga leƙa shi yana ciki. Idan yana buƙatar wani abin Hajjo ki je ki mai. Dan na riga na yarda da hankalinki.
To shikenan.
Na ga kina da hankali dan na ga mai yadda da ke yanzu. Za ki ɗan iya. Ki dinga leƙawa saboda ko zai buƙaci wani abu, ni dai na fita.
Allah ya rufa asiri, sai kin dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji barka dai.
Barka ka dai Hajjo.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, ya aiki.
Yawwa. Alhaji, kana da buƙatar wani abu ne?
To Hajjo, buƙata ba ta ƙarewa ɗan adam. Amma da farko dai ina son tambaye ki. Hajjo, me yasa ba kya son ki tsafta? Na ga a gidan nan an baki dama, kina da ɗaki naki, akwai banɗaki a ciki, akwai komai. Me yasa kullum nake ganin ki jiya yau ba za ki dinga canja kaya ba?
Saboda wani dalili Alhaji, kuma gaskiya ba na so na faɗa maka dalilin.
Shikenan, ni ba zan matsa miki ba, riƙe dalilin ki. Yanzu dai a taƙaice ita tana ina?
Ta fita yanzu. Ita ta bani umarnin ma na tambaye ka ko kana da buƙatar wani abu.
Kamar yaya? Ta fita?
Ba ta faɗa maka ba ne?
Ta ni ba ta faɗa min za ta je wani wuri ba.
Yanzun nan bata jima da fita ba kuma. Ita ta bani ai umarnin na tambaye ka ko kana da buƙatar wani abu. Wataƙila Alhaji ko ta ga kana bacci kuma uzurin nata na da girma shi yasa ta fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Abin nan yana damuna. Shikenan. Na sami iftila'i. Ba za a jajanta min ba. Tsakani da Allah, da me zan ci? Da abokanan sana'ata ko a cikin gidana. Ta kai ta kawo za a riƙa fita daga gidana ba tare da an gaya min ba saboda kawai na samu rauni. Na samu karayar arziki. Yanzu idan za ki iya min wani abun, wani abun ai ba za ki iya min ba, dole sai dai iyalina.
Ta yaya za ki iya biya min dukkanin buƙatun da ke da buƙata a cikin gidan nan? Zan sake miki wata tambaya. Ina so na tambaye ki amma ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah.
Zan faɗa maka gaskiya Alhaji insha Allah.
Tambayar da zan miki akan ki ne.
Allah ya sa na sani.
Amin. Tambaya ta ta farko akan ki Hajjo.
Yaya. Ina yini?
Lafiya lau.
Yaushe ka zo?
Daga ina kike?
Daman na ɗan fita ne kuma ma na so na biya ta gida gurin su umma sai kuma na.
Ke da Allah dakata. Ke yanzu abin da kike yi kin kyauta? Shi kenan daga jarabta ta samu mijinki sai ki rinka barin shi ki rinka mai abubuwa marasa amfani marasa kyau.
Yaya wani abun ya faɗa maka?
Oke baki ma san me kika yi ba?
Wallahi yaya babu abun da nake masa. Kaga iya ƙoƙarin da nake yi a cikin gidan nan kuwa. Kaga akan lalura nan ta san iya haƙuri da jajircewar da nake. Yaya kaga inda nake ɗawainiya da shi kuwa?
Gaskiya ne. To abin da nake so in gaya miki, duk abin da ya faru da ke kake kuka da kowa ki faru da ki kuka da kanki. Kuma duk irin hukuncin da ya ɗauka ki san ke kika jawo kanki. Wannan ai ba tarbiyya bace ba. Ba shi da amfani irin wannan abin. Yanzu misali idan mahaifinmu ne wannan larura ta faru da shi, mahaifiyarmu ta yi masa haka za ki ji daɗi fi sabilillahi?
Ka yi haƙuri.
A'a, ai ba ni zaki ba haƙuri ba kanki. Kuma duk abin da ya miki ke kika jawo kanki. Ni ba ni zaki ba haƙuri ba. Ki ji da kanki.
Ka gaida su.
Gaskiya Alhaji ba na son kana cin abinci da hannun hagu. Ka dinga bari ina baka mana.
To Hajjo ya zan yi tunda dai hannun nan shine dai wanda zan yi amfani da shi a dole kin ga da shi zan yi koko.
Ya za ka dinga cin abu da hannun hagu? Ka dinga bari ina baka mana.
Ba na so ki fara abin da ba za ki iya ɗorewa ba.
A'a, to idan ban maka ba waye zai maka a cikin gidan?
Gaskiya.
Eh? Me zan gani?
Ya haka ba? Ba sallama.
Ke? Uban waye baki damar ki zo ki zauna kusa da mijina? Me kike a cikin ɗakin nan? Me kike a kusa da shi? Me zan gani?
Amma dai ƙarƙashin iko na yake ko? To ki zauna kuma ki mana sallama.
Amma
Ki zauna kuma ki sallama. Zauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Me zan gani? Yarinyar nan fa na gani a kusa da kai.
Kin san dai waye ni ko? Na tabbata ko ban dare zaki bani shaida kin san ni ba dan iska ba ne. Kuma kin san ba abin da zai sanya ta zauna a nan ba tare da ni na bata izini ba. Kuma waye ya bata hurumi na ta shigo ta tambaye ni abin da nake da buƙata? Ke ce ba wani ba. Saboda haka abin da ya kamata ta yi ne, ta yi iya abin da ya dace ta yi na nauyin da kika dora mata. Ni kuma na ƙara mata da wani. Ai tunaninki abubuwa sun ƙare a gare ni ko? To Allah ya sa ai na tsira da ragowar wayata da kuma ɗan abin da ba a rasa ba. Allah nake gaya kuma ya dube ni.
Me kake nufi?
Saboda haka na kira wa ƴan uwana da iyayena na sanar da su halin da nake ciki. Saboda haka wannan yarinyar duk wani abu da nake da buƙata a cikin gidan nan wanda ke ya kamata ki a matsayin ki na mata aure ita take yi. Da haka na sanar da su. An je an nema min aurenta a yau kuma an ɗaura aurenta yanzu haka a mazaunin gidan aurenta take yadda kike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz.
Ba tun farko haka kike kiran Allah cikin al'amuran ki da al'amarin bai zama miki haka ba. Yawwa. Ban shayi nan ƙarasa. Ban shayi nan ci gaba da sha. Da zan yi.
Alhaji ka bari na baka mana.
Shikenan. Kada wani abu ya tayar miki da hankali. Zaman ibada kike. Ban shayi nan kurɓe bayan na so in huce.
Shikenan Alhaji.
Alhamdulillah ala zalika. Alhamdulillah masha Allah. Hajjo a ci gaba da haɗa irin wannan shayin. Dama can na gane amfaninsa ban ma san cewa ke ce ke ba to kuma yanzu kina da dama yi kike samu lada biyu yawwa. Kar wani abu ya ɗaga miki hankali.
Abinda Allah ya annabi sai ceto.
Shikenan Alhaji, ba wani abu.
Inda rai ai da rabo.
Insha Allah.
A to. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan shine ƙarshen wannan shiri, inda hali za ku sake ci gaba da gadon mu a cikin ci gaban wasu al'amura. Kuma ina roƙon alfarma a taya mu da addu'a a daidai lokacin da kuka kalli wannan, da ni da ƴan uwa da suka sami ibtila'i irin haka. Wannan ciwon na jikina na gaske ne, gaskiya ne na samu akasi, kuma Allah bai hana ba, duk da ana hakan dai ba a fasa yin sana'a ba. Ana a cikin gidana kuma muna sana'a daidai gwargwado. Na sami experience bayan wannan abin ya faru da ni, sai na gane cewar ina da saƙo da nake so na isar ga al'umma. Gaskiya ina kira ga matasa da manya da koma waye, duk mutumin da zai aure yayi iya bakin ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa wadda duk zai aura tana ƙaunarsa tsakani da Allah. Soyayya ta gaskiya, saboda magana ta gaskiya, yanda ka je ka auro ta kuke soyayya, idan fa an zo an ci gaba da rayuwa a gida, wani abin zai iya biyo baya sabo da baka san da shi ba, kamar yadda yanzu ni ta faru da ni. Hannu ɗaya tunda na tashi abada me na tashi, amma gashi da hannun hagu nake komai, wasu abubuwan ba za su yiwu ba. Imagine, ka auna ka gani, misali ka shiga ban ɗaki, me ake a ban ɗaki? Da hannu ɗaya zaka iya komai, ka ɗau buta ka yi kanka da abin da kake son ka yi. Ya zaka yi da sauran wasu abubuwa? Kana da buƙatar kai tsafta, za ka yi wanka, za ka yi wawaye da sauransu. To idan ba ka da shaƙiƙiya wadda ka aminta ta aminta da kai, ba za ta jure ba. Kamar yadda ta faru da shi Alhaji Usman na cikin wannan shirin, ba Ali Rabi Ali Dadi ba. Yau dan shi Ali Rabi Ali Dadi, alhamdulillah, ya gode Allah, domin ku gashi ana kula da shi a haka. To idan baka samu mata irin tawa ba, misali baka da mata irin wanda nake tunani ni ina tare da su ko kuma wasu makamantan haka, to kana cikin garari. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daure mu nemi iyalin da za mu rayu da su rayuwa ta dindindin mai ɗorewa, wadda za mu tausaya wa juna lokacin da muke cikin wani hali, su dube mu su tausaya mana. Haka zalika idan ke ma mace za ki aure, ki tabbatar kin samu mijin da kika tabbatar da cewa lokacin da wani abu ya faru da ke na rauni zai iya jin tausayinki. In baya ƙaunar ki ba zai tausaya miki ba, wanda zai iya baki gudunmawa ya miki wani abin da ko mahaifanki ba za ki so a ce su ne suka yi miki ba. Wannan shine dalilin da yasa ne wannan fim mai suna Inda Rai. Saboda haka da fatan za mu kiyaye kuma za mu ɗauki wannan nasiha. Wannan shine dalili. Ina fata Allah subhanahu wataala ya bani lafiya, ya ba dukkanin masu larura irin ta su ma lafiya. Allah kuma ya zauna da dukkanin ma'aurata lafiya. Kuma da fatan za a ci gaba da bibiyar kallon fina-finan Ali Rabi Ali Dadi na kamfaninsa na ARA Movies, kuma da tasha ta Ali Dadi TV. Ina fata za mu ci gaba da kasancewa tare da ku kuma sauran shirye-shirye na masu zuwa nan gaba insha Allah. Ne mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani?
A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.